Mai Alburda, kamar da na sha faɗa, ba malami ba ne. Shi mawaƙi ne haka, yana zuwa yayi kwaram nan, ya roƙi mutane nan, yayi bara nan da sauransu. To wannan baitin yana cewa la'alla rahmati rabbi, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa, ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai baka. To kada wanda yafi kowa laifi shi zai fi samun rahama.
Akwai wani kilif na bidiyo da na gani na wani malami yana bayani akan ɗaya daga cikin baitukan Alburda, faɗin al-Imam al-Busiri: la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qisam. Na ɗan yi rubutu takaitacce a Facebook, to amma saboda talabi na 'yan uwa, dalilin farko kenan. Dalili na biyu, akwai wani abu da na so na ji daga 'yan uwan da suka raddanci wannan shubha, ban ji shi ba. Dalili na uku kuma, wani ya kira ni ɗazu dan Allah na goge wannan abin ko kan na ce komai, na ce a ka ji rashin kunya. Wato likulli jawadin kabwa, kun yadda da bibiyar tiɓa-tiɓan malamanmu, an fahimta? Da abin da ma ba tuntuɓan ba, da abin da ba kuskuren ba, ku shahara, ku yada, ku yi rashin kunya. Amma lokacin da zalla ta sami ɗaya daga malamanku, to fa a lokacin kake gane kishi, a lokacin kake gane cewa eh, ashe fa wato yin hakan babu kyau, ko kuma in amma ba za ka ji daɗi ba. Waɗannan dalilan uku su suka sa zan yi magana. Abinda zan fara da shi, gaba ta farko ita ce ina yi wa wannan malami gyara. Baitin da ya ja ya yi kuskure, an sami tuntuɓan harshe, an fahimta, a cikin jan baitin nasa. Ya ja baitin da cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha tati ala hasabi al-isyan, sai ce fil qasami. To da dukkanin girmamawa alga ta ba fil qasami ba ne. Wannan kuskure ne, kuskure ne wanda wato riwayar Alburda bata zo da shi ba. Sannan siyaƙin ma'ana, har ma'anar da kake nufi ba zai tabbata ba. An fahimta? Da haka ga daidan lafazi mai inganci wanda ma'anar take fita da shi shine ta'ti ala hasabil isyani fil qisami. Eh, fil qisami. Al qisamu jam'u qismatin, al qismatu rabu an nasibu wal hazzu. Zaka yi jam'in ta ne sai ka ce qisamu, qismatu guda ɗaya, jam'i qisamu. An fahimta? Qasamu kuma jam'in ta aqsamu, aqsamu. Da haka kwata-kwata ba ma wannan ma'anar bace a wajen. Da haka laga tawalan wannan baiti ba a ja shi daidai. Qasamu rantsuwa, qismatu rabu. An fahimta? In ka fassara ka ce ta'ti ala hasabil usyani fil qasami, qasamu a matsayin rantsuwa, to ma'anar ba taɓa fita ba, ko ta fita za a ji ta wani iri ban barkwai. Da haka qisamu ne ba qasamu ba. An fahimci gyara na farko? Muna masa gyara a cikin jan baitin, ya ja shi ba daidai ba. Da haka ga yadda baitin yake: la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabi al-isyan fil qisami. Gaba ta biyu, ma'anar baiti, wanda kuma shine mahallu shahid, kuma mahallun niza. Ma'anar baiti, me baitin nan yake nufi? Shi ambatinsa yana cewa, kamar da kuka ji, wato al-Imam al-Busiri yana cewa ina tsammanin rahmar Ubangiji na a lokacin da za ta zo gwargwadon zinubanmu ne, wato gwargwadon zunubinka gwargwadon rahamar Allah da zaka samu, gwargwadon zunubin da kai wa Allah gwargwadon rahamar da Allah zai maka. Shi a irin baubawa fassararsa, abin da ya fahimci baitin yana ba da saƙonsa kenan, wanda kuma ba haka ba ne. Ma'anar baiti ta yi gabas, fassararka ta yi yamma. La'alla rahmata rabbi, la'alla rahmati, duk da na ji wajen jan baitin ya fara cewa la'alla rahmati, to da ma ya saɓe a haka ɗin, duk ya halatta, eh, ba sai ya gyara wa kansa ba. La'alla rahmati ya fara cewa, sai da ya ce la'alla rahmata, kowanne ɗauka yayi. La'alla a larabci tana daga huruful jarri, amma fi lughati Uqayl. An fahimta? La'alla Allah faddalakum alaina bi shay'in anna ummakum shuraimu, kamar da mawaki ke faɗa.
To za a iya cewa la'alla rahmati rabbi din ba, amma dai mahallu shahid fassarar baiti. Abin da ya ce na fassara muku ko cewa wai gwargwadon zunubinka gwargwadon rahamar da Allah zai maka. Da haka kamar wannan baiti yana buɗe ƙofar aita yin zunubi, an fahimta, saki ba ƙaidi, wanda ba haka ba ne. Wannan baiti jama'a babu daɗi babu ragi, abin da yake nufi la'alla rahmata rabbi. Al-imam al-Busiri yana cewa ina fatan rahaman nan ta Ubangiji na, hina yaqsimuha, lokacin da zai raba ta a ina, tsakanin masu sabansa. An fahimta? Ta'ati za ta zo ne ala hasabil usyani, gwargwadon saban da mutum yayi. Dan me? Dan ta wanke saban duka. Fil qisami, cikin rabe-raben rahamar da Allah zai yi. Tamkar al-Imam al-Busiri yana cewa tunda ni na kasance mai zunubi da yawa, to ina fatan idan Allah ya tashi min rahama, ita ma rahmar ta zamto mai yawa. Da fata an fahimta. Kuma kamar ya buɗe wata ƙofa ne ta nuna yalwatar rahama Allah ga kowa ga komai, kamar da Allah ke faɗa wa rahmati wasi'at kulli shay. Har wai wannan baitin yana tabbatar da ma'anar qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim, aya ta 53 cikin suratul Zumar. Rahama Allah ta yalwaci komai, ta yalwaci kowa, duk yawan zunubin ka kaji Allah zai iya gafarta shi. An fahimta? Kamar yana ce mana wato da mai zunubi da yawa da mai zunubi kaɗan duka muna yi masa fatan rahama Allah wacce za ta kawar da dukkanin zunubinsa ta same shi. Yanzu ga dai wannan littafin ɗaya ne daga cikin shuruhu na Alburda, gashi nan kuna gani, sharhin al'allamatul Imam al-Bajuri al-Shaykh Ibrahim ibn Muhammad al-Bajuri, Sheikhul Azhar, ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci Aljami'ul Azhar a shekarun da suka shuɗe. Yau da iya barinsa duniya ana batun kusan shekara 170. Shekara kusan 170, saboda yawa fati hijira tana, ya rasu hijira tana 1277. In ka buga za ka ga kusan shekara 169, na kyautatan ko 170, about that. Shekaru 170 an randanci wannan shubuhar tuntuni cikin me? Cikin sharhin wannan baiti. Mu koma mu ji daga magabata ga abin da al-Imam al-Bajuri yake cewa ƙarƙashin faɗin al-Imam al-Busiri baiti na 157, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabi al-usyan fil qisami. Yake cewa la'alla rahmata rabbi, qawluhu la'alla rahmata rabbi, faɗin al-Imam al-Busiri la'alla rahmata rabbi, ina fatan rahaman nan ta Ubangiji na zuwa ƙarshe. Lamma nahan nazimu nafsahu 'anil qunut, lokacin da mawallafin wannan littafi ya hana kansa ɗebe haso daga rahama Allah, ya hana kansa ɗebe haso daga rahama Allah. Hakan me yake nuna maka? Hakan yana nuna maka cewa wannan baitin fahimtar ma'anarsa yana da alaƙa da baitin da ya gabata. Wani baiti ne gabata? Ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kaba'ira fil ghufrani kallamami. Al-imam al-Busiri yana cewa ya nafsu, ya ke raina, la taqnati, kada ki ɗebe haso daga rahma Allah. Wa ya ce la taqnatu min rahmatillah? Ba Allah ba ne? To shine yake kuma ce da ransa kada ki ɗebe haso daga rahma Allah. La taqnati, kada ki ɗebe haso min zallatin, daga zamiyar kafan nan, bi ma'ana zinibi da laifi, azumat, wanda ta girmama, zamiyar kafar da ta girmama. Innal kaba'ira, haƙiƙa manya manyan laifuka, fil ghufrani, cikin ikon yafe su, kallamami, kamar ƙanana suke. Allahn da zai iya yafe ƙaramin zunubi zai iya yafa babba. An fahimta? Haka ne kuma haka ba ne? Da wanda ya babban zunubi da wanda ya ƙarami, duk wa yake yafe musu? Allah subhanahu wataala. To shine yake cewa la'alla rahmata rabbi. An fahimta? Eh, ina fatan la'alla ce ta tarajji, la'alla tufidu tarajji wa tawaqqu'a. Shine abin da malamai suka faɗa. To mu koma mu ji mai al-Imam al-Bajuri yake cewa. Yace ka annaha qalat lahu ana la akhnatu, kamar ransa ta ce masa ni bazan ɗibi haso ba, lakin akhsha alla yakuna hadhi min ar-rahmati qadra dhunubi allati irtakabtuha. Sai dai ina tsoron cewa wato hazzi na, rabon da zan samu daga rahma, ya zamto gwargwadon zunuban da na aikata.
Fa ajabaha, sai maza ya bata amsa ita ran tasa. Kamar yana hira ne, al-Imam Busiri yana magana da ransa ga abin da ta gaya masa, shi kuma ga amsar da yake bata. Shine ya ce mata la'alla rahmatar rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasab al-isyan fil qisami. Sai ya ce ai ma'anar baitin arju an takuna rahmatu rabbi, ina fatan rahaman nan ta Ubangiji na ta'ti fil qisami, ta zo wajen rarraba ta, hina yaqsimuha bainal usati, lokacin da yake raba ta tsakanin masu sabansa, ba tsakanin bayi ba. Da tsakanin bayi ne sai mu ce to waccan ma'anar taka akwai ihtimali cewa gwargwadon zunubinka gwargwadon rahama. A'a, bainal usat, kowa da irin laifinsa. Haka ne kuma haka ba ne? Da haka yadda Allah zai raba ta tsakanin masu sabansa ala qadri isani, gwargwadon saba masan da suka yi. Wannan ya saba wa Allah sau 1000, rahama 1000 yake da buƙata dan ta wanke masa saban. Wannan ya saba Allah sau 500, rahama 500 yake da buƙata domin ta wanke masa saban nan. Shine ya kuma fito da ma'anar fili, ya ce faman hamala min al-isyani himlan kabiran, duk wanda ya ɗauki wani nauyi mai girma na saban Allah, kana ma yanaluhu min ar-rahmati shay'an kabiran, abin da zai samu daga rahama Allah zai zamo abu mai girma. Wa man hamala min al-isyani himlan saghiran, wanda kuma ya ɗau abin da yake bai takara ya karya ba na daga zunubi, kana ma yanaluhu min ar-rahmati shay'an saghiran, abin da zai same shi na rahama Allah zai zamto abin da yake ƙarami ko kuma abin da bai kai wancan ba. An fahimta? Yace wal muradu ar-rahma allati tanalu al-usat, rahmar da take samun masu saban Allah. An fahimta? Ar-rahmatu allati tanalu al-usata, ma'ana ta fito ko bata fito ba? Lar rahma al-amma, ba wai ar-rahma al-amma ba wacce take magamiya, tanalu al-muti'a aidan, wacce take samun wato mai da'a ga Allah subhanahu wata'ala. Fala yuqalu idha qusimat ar-rahmatu bihasabi al-isyan lam yabqa lil muti'i minha hazz.